Billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa, masu kallo da saurare, a wani sabon shirin na tattalin arziki da kasuwanci a musulunci, shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV a dukkanin mako. Yau insha Allahu za mu duba akan ƙa'idoji da kuma sharuɗa na neman dukiya ta halal, wanda ake ce musu alkasb a yaren malaman fiƙihu. Kamar yadda muka yi bayanin muhimmancin neman halal da kuma shari'a ta sanya masa ƙa'idoji da sharuɗa da yadda ya kamata a kiyaye a tabbatar cewa lokacin da ake nema an nemi halal. Ƙa'idar farko, ya kasance an guji dukkanin abin da yake da alaƙa da riba, wanda wannan babi ne mai faɗi a babin mu'amala na harkar kuɗi a musulunci. Riba, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ta a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, Suratul Baƙara da Suratu Ali Imran da sauran wurare a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin." A wani wajen yana cewa: "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." A Suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun." Waɗannan ayoyi gaba ɗayansu suna ishara akan hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi akan riba. Wani wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayinsa mu'minai da su nisance ta kuma su guje ta. Wani wajen ya kira bayinsa mu'minai yake nuna musu haɗarin yadda cin ribar yake da yadda wanda ya ci riba za a tashe shi ranar tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu. A wani wajen, a hadisai da dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haramcin riba. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci manya-manyan zunubai guda bakwai masu halakaswa. Ɗaya daga cikin waɗannan zunubai shine aklun riba, cin riba, wanda wannan ishara ce wacce take mai tsorataswa, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cin riba cikin waɗannan manya-manyan zunubai masu halakaswa, kamar yadda ayoyi da dama na Alkur'ani suka yi umarni da a nisanci wannan mu'amala ta riba. Hakanan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda yake cin riba, da wanda ya karɓa, da wanda ya bayar, da wanda ya yi rubutun mu'amalar riban, da wanda ya zama shaida a mu'amalar da aka gudanar. Dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun yi tarayya a wajen zunubi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙofofi da hanyoyin riba suna da tarin yawa, amma mafi sauƙi daga ciki wanda za ku gane shine kamar mutum ya aikata alfasha da mahaifiyarsa, wal iyadu billah, Allah ya kiyaye mu. Wannan yake nuni da haɗarin wannan mu'amala ta riba. Malamai suna kasa riba zuwa kaso daban-daban. Wasu suna dubanta gida biyu, ribal fadl da ribar nasa. Wasu suna raba ta gida biyu, ribar dain da kuma ribar tijara. Wasu sukan raba ta gidajen da ya fi haka, amma wanda ya fi fita shine kasan da wani babban malami ya yi a cikin littafinsa da ya rubuta akan fikihun mu'amaloli na musulunci, Sa'ad Turki Katlan, wanda ya raba riba zuwa babban kaso guda biyu, cewa akwai riba wacce take ta jinkiri, akwai kuma riba wacce take ta kasuwanci, riban nasi'a da kuma ribal bai. Ita ribal bai ita ce Wacce ta zo a wancan hadisin na Ubadata bin Samit, wacce take da alaƙa da musanye ko cinikayya. Ma'ana, duk lokacin da za ka yi musanyen ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda shida, al'asnafur ribawiyya, da suka zo a cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Adh-dhahabu bil-dhahabi wal-fiddatu bil-fidda wash-sha'iru bil-sha'ir wal-birru bil-birr wal-tamru bit-tamr wal-milhu bil-milh mathalan bi mathalin yadan bi yadin." Wannan hadisin ya zo da waɗannan asnaf guda shida na riba, da zinare da azurfa da alkama da dabino da kuma gishiri, wanda dukkaninsu malamai suka ce illar da take ciki ta haramci waɗannan sauran guda hudun shine kasancewarsu kayan abinci ne. Sauran guda biyun kuma kasancewarsu abu ne da ake mu'amala da shi a matsayin farashi, kasancewarsa nau'i ne na farashi. Wannan dalilin yasa aka haramta ka yi musanyen ire-iren waɗannan abubuwan a cikin jinsinsu guda ɗaya da ƙari. Misali, shinkafa da shinkafa, a yi ƙari, bambanci tsakankaninsu, sai dai idan siyarwa aka yi, idan da kuɗi aka sa aka siya, can ma da kuɗi aka siya, to wannan babu matsala. Amma ka ba da shinkafa wani nau'in daban buhu ɗaya, a baka buhu ɗaya da kwano 10 na shinkafa, wannan nau'i ne na riba. To haka kuma irinsa ne ke shiga cikin mu'amala ta canji, sawa'u wannan canjin ya kasance a cikin kuɗi ɗaya ne ko kuma a cikin kuɗaɗe wanda suke daban-daban. Idan a cikin kuɗi ɗaya ne, to a nan riba tana shiga ta hanyar kasancewar bai yiwuwa a samu ƙari kuma bai yiwuwa a samu jinkiri. Amma idan ya kasance kuɗi daban-daban ne, to za a iya samun ƙari amma ba za a samu jinkiri ba. Wannan ƙarƙashin wannan, bai halatta mutum ya canja naira 100,000 tsohon kuɗi ko transfer da naira 110,000 sabon kuɗi, ko na dubu ɗai ko na dubu na ɗari biyar biyar ko kuma na naira 200. Wannan bambancin da za a samu tsakanin kuɗi da kuɗi, to wannan shine haramcin riba ƙarƙashin ribal fadl kuma ƙarƙashin ribal buyu. Hakanan bai halatta a yi canji na kuɗi daban-daban amma a samu jinkiri, wanda wannan shine ɓangaren idan ikhtalafat hadhihi al-ajnas fabi'u kayfa shi'tum idza kana yadan bi yadin. Idan kuɗin ya bambanta, misali naira da dola, GBP da euro, ko kuma euro da yen na Japan, ko sefa da riyal da makamantansu, wannan idan kuɗin daban-daban ne, to za a iya samun bambanci a tsakani, kamar yadda za ka iya ba da dala 100 a baka naira 160,000. To amma sharaɗin shine gujewa riba a nan shine a tabbatar cewa an yi yadan biyadin, hannu da hannu, wanda wannan masu sana'ar canji ya kamata su kiyaye wannan ɓangaren. To wannan shine abin da yake da alaƙa da ribal bai, riba wacce take ta kasuwanci. To sai riban nasi'a, riba wacce take da alaƙa da jinkiri. Wannan jinkirin yakan zo ta fuska biyu. Ta fuskar farko, ribar diyun, ya zama cewa mutum ya yi ciniki da wani yana bin sa bashi, idan lokacin biyan bashin ya yi bashi da kuɗin biya, sai ya ƙara masa kuɗi akan asalin yadda ya siyi wannan abu, wanda wannan a fili yake haramci ne. Misali, da mutum zai siyi mota a hannun wani akan naira miliyan 10, ya biya shi miliyan 5 a take, saura miliyan 5 akan bayan wata 2 zai biya shi cikon miliyan 5. Da wata 2 ya yi bai samu abin da yake nema ba, sai ya zo ya ce ya biya shi kuɗinsa da yake binsa, ya ce ba shi da miliyan 5, don haka ya jinkirta masa. Sai ya ce to bari ya ƙara 500,000 A kai yanzu ya biya shi wata ɗaya, amma ya ƙara masa ₦500,000 a kai, zai biya 5,500,000. A nan ƙari ne a kan bashi sakamakon ciniki, don haka bai halatta, haramun ne. Wannan ita ce riba addiyun, wacce take riban nasi'a sakamakon jinkiri. Nau'i na biyu na riba da take da alaƙa da jinkiri ita ce ribar qard, wacce take dama kai tsaye kuɗin aka baka, irin wacce bankuna wanda ba na musulunci ba suke bayarwa. Kana da buƙata, an yi increasing MPR, yanzu 21 abu percent ne. Ka zo kana da buƙatar ₦1 miliyan, banki zai maka analysis na credit worthiness. Bayan ya kammala, to sai ya ce ka nemo collateral ko guarantor ka bayar. To ya yarda zai baka rancen ₦1 miliyan, amma da sharaɗi za ka biya 20% interest rate a kai. Ma'ana, in ka tashi biya, za ka biya ₦1,200,000. 200,000 ita ce ribar da ya ɗora a kai. Wannan shi ma haramun ne, kuma shi ne nau'i na biyu na riba wacce take ita duk wacce take tana da alaƙa da jinkiri. To wannan ɓangare na biyun shi ya fi yawa a mu'amaloli na zamani, wanda akwai mu'amaloli daban-daban da ake gudanarwa wanda suke sun saba wa shari'a ta hanyar saba wa wannan ka'idar. Na farko, abin da yake da alaƙa da rance da ake bayarwa a bankuna da ba na musulunci ba da riba, kamar yadda misali ya gabata. Na biyu, akwai rancen da ake bayarwa gajere na kafin ka je ka karɓi kuɗinka, wanda ake ce masa overdraft. Na uku, akwai mu'amala da ake gudanarwa ta hanyar ba da rancen kamfanoni ko kuma rance ga gwamnati. Wanda yake da alaƙa da gwamnati, akwai abin da ake cewa bond, akwai abin da ake cewa treasury bills. Waɗannan dukkaninsu hanyoyin rance ne na ga gwamnati. Bambancinsu kawai, treasury bills short term facilities ne, bonds long term facilities ne. Yawanci bond yana farawa shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3, har shekara 5 ko sama da haka. Shi kuma treasury bills yawanci yana takaituwa ne a iya kwana 90 ko 180 ko wani abu da ya kama da haka, baya kaiwa ko shekara ɗaya. So irin waɗannan facilities ɗin su ma an gina su ne akan tsarin ba da rance da kuɗin ruwa, domin ba wani abu ake gudanarwa a mu'amalar bond da treasury bills ba face ba da rance da kuɗin ruwa. Gwamnati tana da buƙatar kuɗi, tana so ta covering budgetary deficit ɗinta, sai ta tallata ko kamfanoni ko 'yan kasuwa masu zaman kansu ko sauran 'yan ƙasa wanda suke da kuɗi su ba ta rance akan za ta biya su lokaci kaza idan wa'adin biya ya yi, amma da sharaɗin za ta ɗora musu interest ɗin kaza. Sai ta karɓi wannan rancen a wajensu, su riƙe takarda wacce take ita ce bond ɗin, da bisa alkawarin cewa suna bin gwamnati adadin waɗannan kuɗaɗen. Don haka idan wa'adi ya yi, biya kawai za a yi. Haka ake gudanar da bond, amma lokaci mai tsayi. Haka kuma ake gudanar da treasury bills. Su ma duka structure iri ɗaya ce, lokacin ne kaɗai ya bambanta. To hakanan kuma a bankuna, a alaƙar bankuna ko kuma kamfanoni da waɗanda za su yi mu'amala da su, ko bankuna ko sauran capital market operators, suna da makamancinsu da suke issue. Akwai abin da yake da alaƙa da commercial papers. Commercial papers ita ma short term facility ce. Yawanci kamfanoni manya su suke issuing ɗinta ta hanyar yadda za su karɓi rance a hannun 'yan kasuwa ko bankuna da ƙarin interest a kai a matsayin short term facility. Ko kuma abin da yake da alaƙa da karɓar rance na debentures ko kuma siyan hannun jari na musamman wanda ake ce masa preference shares. Waɗannan dukkaninsu Mu'amaloli ne na zamani da suka haramta a shari'a saboda akwai nau'i na riba a cikinsu, wanda duk yadda riba take, shari'a ba ta duba sunan da aka bata, tana duba haƙiƙanin mu'amalar da aka gudanar ne. Shi yasa za ka ga ana ɗauko sunaye da sunan an yi structuring wani facility ko an kawo wani sabon product, an sa service fee a ciki, an sa administrative charges. Dukkanin waɗannan sunayen da za a sanya musu, shari'a ba ta duban su da sunan, tana duban su a haƙiƙanin me ake gudanarwa ne, bisa ƙa'idar da malamai suka gindaya: al'ibratu fi shari'ati bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Ƙa'ida a shari'a, ana duba lafaz mu'amala ne a haƙiƙaninta, menene ake gudanarwa a ciki, ba me aka kira ta da shi ba. Don za ka iya samun abu mai kyau a kira shi da mummunan suna, kamar yadda za ka iya samun mummunan abu a nemi suna wanda yake mai kyau a sanya masa. Hatta ita riban, duk da munin da take da shi da haɗarin da take da shi kamar yadda shari'a ta bayyana mana, amma za mu ga a yaruka da yawa an nemo sunaye masu daɗi an sanya mata. A Larabci riba ce fa, amma a bankuna da Larabci sai a kira ta alfa'ida. In ka ji fa'ida sai ka zaci wani abu ne wanda yake akwai amfani a ciki. Ko kuma a Turanci ga sunanta na hakika usury, amma ba za a kira ta da shi ba a bankuna, sai a ce mata interest. Ko mu ma a Hausa, masu magana da Hausa, idan aka zo ana maganar kuɗin riba, maimakon a kira ta da shi sai a kira ta da kuɗin ruwa. Kaga an saya, an ɗan mata sutura, an ɓoye ta. To shari'a ba ta dubanta a matsayin fa'ida, ba ta dubanta a matsayin interest, ba ta dubanta a matsayin kuɗin ruwa, tana mata kallo ne tumbur na hakikaninta, mai aka gudanar. Rance ne aka bayar da ƙari da za a biya in lokaci ya yi. Don haka ba shi halatta, haramun ne a cikin shari'a. Wannan ɗaya daga cikin mu'amaloli na zamani da ake gudanarwa a harkoki na hada-hadar kuɗaɗe a zamanance waɗanda suka haramta a sanadiyar riba. Daga ciki akwai abin da yake da alaƙa da margin da leverage da ake samun sa a mu'amaloli daban-daban. Akan same su a mu'amala ta financial market wacce ta hada da money market da kuma capital market. Waɗannan kasuwannin na zamani da ake gudanar da su ƙarƙashin kulawar hukumomi, idan mutum yana kasuwanci a ciki, to manya-manyan dillalai a cikin kasuwar suna iya bashi dama ya yi kasuwanci sama da kuɗinsa, abinda ake cewa leverage. Wannan leverage ɗin ko margin ɗin da za a baka, bisa sharaɗin za ka ƙara kuɗi ko ka ci riba ko baka ci riba ba. To idan ka ci riba sama da abin da aka baka, to sai ka biya su ribar su, ka ɗauki ribar ka. Kaga ka aikata mu'amala wacce take ta haramun. To kuma the same irin wannan leverage ɗin da margin ɗin, ire-iren su ne aka aro su da harkar cinikayyar canjin kuɗi ta zamani da ake kira da forex da ta shigo. Ita ma sai aka aro wannan tsarin na leverage da margin sai aka sa a ciki. Idan ka shigo da kuɗinka, broker sai su baka dama kai kasuwanci sama da abin da ka mallaka na kuɗinka. Hakanan baya bayan nan 'yan crypto da suka shigo trading, su ma idan ka zo za ka yi trading, sai a baka option ɗin ga damar ka shiga da leverage da kuma margin a ciki, wanda dukkaninsu waɗannan yadda an aro su ne daga tsarin da ake gudanarwa a financial market da capital market. Su aka sanya irin tsarin aka sa a cikin forex, irinsa kuma aka sa a cikin trading na crypto da ya zo a zamanance. Dukkaninsu haramun ne, kasancewarsu rance ne da aka bayar da ruwa, kuma wanda ya yadda zai bayar da wannan mu'amalar ya yadda da aikata saɓon Allah, kuma duk abin da ya samu ta sanadiyar haka ya aikata haramun. Don haka abin da yake da alaƙa da Riban nasi'a, ko ta kasance ta ribar qard ko kuma ribar duyun, mutuƙar dai akwai bashi da ake bin mutum yake aka ninka masa idan lokacin biya yayi, ko tun farko za a bashi bashi idan a lokacin da zai biya zai bayar da ƙari, wannan gaba ɗaya haramun ne. Kasancewar bashi a addinin Musulunci ya ginu asalinsa akan taimako ne, taimako ne ga wanda yake da adadin kuɗi mai yawa sama da buƙatarsa, ga wani kuma yana da buƙatar ƙarin kuɗi da zai taimaka masa a sana'arsa. To ƙa'idar shine ka taimaka masa don ya samu ya rufa wa kansa asiri, za ka samu dama, za ka samu lada ta hanyar haka. Amma idan ka tsawwala masa, ka ƙara matsanta masa, ko kuma lokacin biya ya yi ba shi da damar biya, maimakon ko ka yafe masa wani ɓangare ko kuma ka jinkirta masa, sai ka ce sai ya ƙaro maka wani, wannan ƙarin da ka karɓa haramun ne, domin ya saba karantarwar shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi ga wanda ake bi bashi, fa in kana dhu usratin fa nadiratun ila maisara. Duk wanda ake bi bashi in ya kasance yana cikin hali na kunci, bashi da damar da zai biya a lokacin, to me zai hana ba za a yi masa jinkiri ba har zuwa lokacin da zai samu dama? Sannan kuma shari'a ta ce in ya kuma samu damar, in ya jinkirta ya ƙi biya, to wannan kuma ya yi zalunci, shine matsalul gani zulmun. Don haka ƙa'ida a shari'a, duk wani bashi da mutum ya bayar ya dawo masa da amfani sakamakon wannan bashin da ya bayar, to wannan amfanin da ya samu riba ne, bisa ka'idar kullu qardin jarra nafa'an fa huwa riba. Duk wani bashi da mutum ya bayar ya jawo masa wani amfani, lalle wannan riba ne. Wannan amfanin ko dai amfani ne na kuɗi wanda yake a fili, kashi ne ana ganinsa, ko kuma amfani ne wanda yake ba na kuɗi cash ba, na amfana da zai yi da wani abu wanda zai bashi in kind. Misali, ya bashi rancen naira miliyan 1 don ya fara harkar hula, ko kuma yana siyar da huluna, ya bashi rancen miliyan 1 zai biya shi nan da wata 2, amma sharaɗin zai bashi huluna 'yan zamani guda biyu, wacce da kowace ɗaya ta kai naira 50,000 50,000. Wannan hular da ya karɓa, kar ya ɗauka cewa ai kawai ihsani ya karɓa, a riba ce wannan hular da ya karɓa. Ko kuma ma ba wannan ba, ya kasance amfanin da ya samu amfani ne ta fuskar manfa'a, usufruct, wani amfana da zai yi. Misali, ya zo ya karɓi rance a wajensa, sai ya ce to sharaɗi duk ran da zai fi sanda zai fita aiki ya dinga biya yana ɗaukarsa kuma ya kai shi ya dawo da shi, ko kuma sharaɗi shine zai dinga kai 'ya'yansa makaranta yana ɗauko su tsawon wata ɗaya har ya biya shi kuɗinsa. Wannan ƙardun jarra na fa'an ne fahuwa riban. Ko kuma wata mu'amala da ta yawaita a tsakankanin masu harkar noma, ta yadda mutum mai gona ba shi da kuɗi zai zo ya karɓi rance a wajen wani wanda yake da kuɗi, sai ya raba wani ɓangare, ya raba gonarsa uku, sai ya bashi ɗaya ɓangaren a matsayin jingina, shi kuma sai ya noma wannan ɓangaren da ya bayar. Wannan rancen da ya bashi ya karɓi wannan gonar a madadinsa jingina yake nomawa, lallai ƙardun jarra na fa'an ne kuma riba ne. Domin ita jingina an sanya ta ne a matsayin hanyar da za ta ɗaure bashi don a tabbatar cewa bai salwanta ba. Ba hanya ba ce da wanda ta yadda wanda ya karɓi bashi zai amfana da shi. Domin idan ya karɓo ya ba da wannan bashin ya amfana da shi, gonar watakila tsagin da aka bashi, in ya karɓi rancen miliyan 1 ya ba da tsagin gonar da za a iya bayar da shi haya a naira 200,000, to ba fa shi da bambanci da ya ba da rancen miliyan 1 za a biya shi 1,200,000, domin amfani ne ya samu ta hanyar da domin bashin da ya bayar. Don haka yadda za a gyara irin wannan mu'amala wacce ana yawan gudanar da ita a wajen manoma, mu yi ƙoƙari mu gyara Ta yadda duk wanda ya karɓi bashi ya ba da jingina, to sai a karɓi gonar jinginar a matsayin haya. In za ka noma ta, yanzu ka bashi bashin miliyan 1, to yanzu ka karɓi hayar tsagin gonarsa, ka riƙe ta jingina, amma kuma ka karɓi hayar amfanin da za ka yi da ita na tsawon wannan season ɗin akan naira 200,000. Yanzu idan ka tashi biyan, in ya tashi biyan ka, zai biya ka naira 800,000 ne. In wata shekarar bai biya ka kuɗinka ba, idan ka zo za ka yi amfani da ita, ya rage 600 kake binsa. Wata shekarar ma haka. A ƙarshe ka gama nomawa, ka cinye kuɗinka, sai ka dawo masa da gonarsa. Amma mutum ya riƙe gona tsawon shekaru yana ta nomawa saboda ya ba da wani rance, wannan ƙardun jarra na fa'an ne, fahuwa riban, bai halatta, nau'i ne na riba. Allah ya kiyaye mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.